Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Ƙasaita, yanzu ko za mu ci gaba. Ya matso ya kwantar da fuskarsa a saman tawa, na rufe fuskata, ya yi murmushi ya sumbaci kumatuna tare da faɗar, "Ina matuƙa alfahari da ke." Sannan na ji ya miƙe tsaye, ina kallonsa ta tsakankanin ƙofar yatsun hannuna ya fita daga ɗakin. Tsayin mintuna 2 ya yi sai ga shi ɗauke da ɗan faranti a hannunsa. Ya zauna a bakin gado tare da ajiye farantin da kofuna a ciki, ya ɗaga ni sai da ya matsa mini na sha, sannan ya bani magani ƙwaya ɗaya na sha, na koma na kwanta. Kwanciya ta yayi daidai da wata ƙara mai ƙarfin gaske kamar ƙarar bindiga. Banda ihu babu abin da muke ji na mutane. Ba Yarima da ke zaune ba, ko ni da nake kwance ina fama da zazzaɓi sai da na miƙe cikin sauri. Gabaki ɗayan mu sai ga mu a tsaye jikin taga. Banda ƙura babu abin da ya turnike gurin. Bayan kamar mintuna 3 sai muka ga ƙuran na washewa a hankali, ganin wani mutumi muka yi tsaye an zagaye shi ana ta watsa kuɗaɗe, jama'a na ta tsinta. Yarima ya juyo ya kama ni, "Zo ki kwanta, bari na sauka ƙasa ina zuwa. Ka turo min jakadiya don Allah." Ya amsa da to, sannan ya yi waje. Cikin mintuna 15 sai ga jakadiya, a nan nake mata tambayar me yake faruwa a waje bayan gaisawar da ta yi mini. A nan take bani labarin wai wani ɗan sarki ne ya zo. Tun ba mu daɗe da tafiya ba, ba yaudarar da bai yi ba a cikin gidan nan. Shi ne rabon kuɗi, shi ne rabon abinci ga sauran masu hidima wa gidan. Duk wanda aka yi wa kyautar amma sai ya ƙi karɓa. Take ta gaya mini ko ita kanta an bata magani ta zuba wa Yarima da sauran wurare na daban-daban. Cikin tashin hankali na ce, "Kuma kin karɓa?" "Eh, na karɓa ko don saboda tsira da rayuwata. Idan da ban karɓa ba, ba lallai a waye gari da ni ba." Dan sarkin wanne gari ne shi ɗin da ya zo? An ce babban yayan su Yarima ne, wai shi Yarima Abdulrahman. Na yi shiru a nan take na tuno da labarin da mama ta bani. Ina cikin wannan tunanin sai ga Yarima ya shigo da saurinsa. "An kashe mutum uku a wajen can. Me dalilin kashe su?" "Wai saboda sun ƙi ɗibar kuɗin da yake sawa ana watsa musu." "To shi ɗin waye shi?" "Wai yayanmu ne." "Me dalilinsa na yin hakan to?" "Sarauta yake so." Na yi shiru tare da faɗuwar gaba mai tsanani saboda tunanin kada ya je ya kashe min mijina ya cuce ni. Canza alkyabbar jikinsa ya yi, ya ƙara sa turare a jikinsa. "Ina za ka je?" "Waje." Na miƙe da sauri. "A adan Allah kada ka fita ya je ya harbe ka." Ya yi murmushi. "Ai mu ba a kashe mu ta nan ɓangaren." Ya nuna jakadiya da yatsansa. "Kin ga wacce za ki danƙa wa amanar mijinki ɗin. Ita kaɗai ya cancanta ki wa hakan. Sai kuwa masu dafa mana abinci, ta sanadiyar su ne kawai za a iya yi min komai." Ya iso inda nake tsaye, ya tallafi kumatuna cikin nutsuwa ya fara magana. "Kada ki tayar da hankalinki, ki yi tunanin cewa kina da yaron ciki a jikinki zai iya zubewa a kowanne hali. Ki kwantar da hankalinki don Allah." Da wayan da ke idanuna suka karasa gangarowa, ni dai ban yarda ba, na faɗa cikin sigar shabab. Yayi murmushi ce, "Yasmin, kada ki karaya mana. Ki tuna gidan sarauta fa kike. Haba honi na." Na kwantar da kaina a bisa kirjinsa sai kuka sosai ya taso min. Ya ɗago ni ya ƙura mini idanu ba tare da yayi magana ba. Dan tsayin mintuna 1 muka ɗauka sai kawai na gaya mayar da ni ya rungume ni sosai a jikinsa, ya ɗago ni da saurinsa ya sumbaci goshina, ya dawo ya sumbaci bakina, bai ce komai ba. Ya ɗauke ni cak ya ɗora a saman gado, ya ja bargo ya lulluɓe ni, ya sunkuyo yana gyara gashin kaina wanda ya zubo saman fuskata, ko in ce wanda ya hautsina shi saboda kwanciya. Ya ƙara sumbatar goshina a karo na biyu, kawai ya juya ya fice abinsa. Bin sa ne da kallo shi ya sa idanuwana suka gane mun ba jakadiya a ɗakin nawa. Yana fita tana shigowa, na mayar da kaina na kwantar sai na ji hawaye sun ƙi tsayawa. Jakadiya ta iso ta tsuguna gabana. "Allah ya ja da ran gimbiya. Ai ke ce ya kamata a ce kin ƙarfafa masa gwiwa tare da shawarwari masu ƙara ƙarfin gwiwa. Ke ce mace, kin fi shi tausayi, ke ya kamata a ce kin tsaya kin lura da tambayar me ya kamata a yi wa talakawa. Shin hukuncin da bai cancanta ba ya yi shi kike so ya yi ko kwame?" Na tashi zaune. "To yanzu jakadiya, kina jin ya ce an kashe mutum uku fa a waje. Wace kuma daraja gare shi? Aikin ga bai dace ba ya fita, sai ya tsaya ya ga yanda abubuwan za su kasance ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Yana shugaban shine zai tsaya? Ai shugaba bai ga ta zama ba yayin da mutanensa suka shiga matsala. Dole ne ya fito ya nuna tausayawarsa da kuma ƙaunarsa a gare su. Kin san su ne? Saboda ni kin ga ba 'yar sarauta ba ce ba ko? Haye min ta da rana tsakiya ko? Kin ga kuwa ba zan san komai dangane da sarauta ba." Jakadiya ta yi murmushi ta ƙara gyara zamanta. Tun da ta fara magana nake tallafe da kuma tattukana.
Saboda tu'ajjabin abubuwan da take faɗa. Wannan ne yasa a take na ɗauki wayana na danna domin neman layin Yarima saboda fara gudanar da dabarar da ta faɗo cikin dabarun da Jakadiya ta koyar da ni. Amma iya hayaniya ya yi yawa a gurin, ko ƙarar ta ma baya ji. Wannan yasa na yi haƙuri sai ya dawo gida. Na umarci Jakadiya ta je ta sa a sa fanka a kori duk warin turaren da suka saka a gidana. Na bata room freshener gidan Yarima, na ce mata ta sa mini ita. Yarima bai samu shigowa ba sai ƙarfe 9:30 na dare. Cikin nutsuwa ya zo ya zauna a gefen gadon da nake kwance, ya sunkuyo ya sumbaci laɓana. Sannu da dawowa. Ke zan yi wa sannu ai, ke da na barki baki da lafiya. Na so shigowa in ga jikinki, amma ina, na so in gaishe ki koda ta waya ne, amma duk da hakan bata samu ba, sai yanzu ma na ga kiranki a wayata. Ma'ana na ga miss call ɗinki, don Allah ki yi haƙuri. Yaya komai yake tafiya? Eh to, hakan nake tsammani. Allah ya sa ya tafi daidai ɗin. Wai me ya faru ne? Wani mutum ne ke neman tayar mana da fitina a cikin gida. Shi ne na sa aka kama shi har da yaransa wajen su 10. Bayan an kama su ne na tura wa mai martaba sarki da aiken cewa ga masu son tayar da zaune tsaye an kama. Kafin mai martaba ya iso ne na sa aka tara jama'a na ba su haƙuri da dai bayanan da zai kwantar musu da hankali. Ya koma ya kwanta rigingine a saman jikina. Kin san ko waye mai son haɗa mana rigimar nan kuwa? Na ce a'a cikin sanyin murya. Wanda na gaya miki ne, wai shi Abdurrahman, wai ɗa ne ga mai martaba, amma baya son ma a faɗa, saboda ko a yanzu ma bai bayyana ba, ba kowa ne ya ji ba, ni ma waziri ne ke gaya min haka. Na yi ɗan shiru, dama ni mama ta taɓa bani labarin cewar akwai su. Su su biyu ne ma har da yayansa. Yanzu dai mai martaba ya ja masa kunnen cewa idan ya ƙara jin labarin ya zo garin nan sai ya sa an kashe sa. Na shafa gashin kansa, ka kwantar da hankalinka, baka tambaye shi cewa me yake so ba? Sarauta, na ɗanyi saurin alamun tashi haɗe da tambayar sarauta ta me kenan? Ta mai martaba mana. To kai fa? Ya yi murmushi. Kina son sarauta ne? Akwai wahala fa. Na ɓata fuskata sosai. Ya ƙara yin murmushi. Yasmin kenan, ki kwantar da hankalinki, komai ya riga da ya wuce. Ina nan a matsayina na yarima mai jiran gado har da bibina. Ya faɗa yana lakatar mini hanci. Kunya ce ta kama ni, na yi saurin tura kaina cikin fulo. Shi kuwa ya kama yar dariya irin tasa ta sarakuna, ya turo kansa cikin fulon yana taya ni. Yawwa, na yi saurin fitowa da kaina daga ƙarƙashin filon, na yi alamar tashi da sauri na. Ya yi saurin mayar da ni ya zaunar da ni tare da ƙiƙirƙi min kunne. Kin manta ne kike tashi da sauri haka? Ya ɗaga rigata, ya sunkuya ya sumbaci fatar cikina, ya ɗago ya tallafi kuma tuttuka na tare da ƙuramin ido. Yasmin, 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 ya girgiza kansa. Ba zan taɓa iya kwatanta yadda nake jin ki a raina ba. Sanda nake yi miki ya fi ƙarfin duk wani ƙaramin misali. Na rausayar da idanuwana waɗanda na ji sun aiko da sababbin hawaye. Mayar da su ɗin da na yi na rintse ya yi daidai da gangaro wasu saman kumatuna. Ni kaina ban san dalilin zubar su ba, sai dai na ji zuciyata ta yi mini sakayau babu nauyi a cikinta. Na san ba abin da take so sai Yarima, mutumin da nake jin ya gauraye ga baki ɗaya ilahirin jikina ga baki ɗaya. Hawaye kuwa sun tsiyayo ne ta dalilin wani abu da na ji yana yi mini yawo a tsakiyar kaina. Cikin sakan ɗaya na ga ya ruɗe, ruɗewar da take tayar mini da hankali matuƙa a duk lokacin da na gan shi a wannan yanayin. Gudun kada ya yi saurin fassara hawayena ya sa na koma a hankali na kwanta a ƙirjinsa. Zuciyata na son gaya masa cewa san da nake masa yanzu ba zai taɓa misaltuwa ba, amma kunyarsa da nauyinsa ta hana ni in iya karanta masa abin da nake ji. A hankali na ce, "I love you," cikin sigar raɗa. Ina jin sa ya ƙara matse ni a jikinsa, san bai yi zaton jin wannan kalmar daga gare ni ba, sai na ji ya ce, "I love you too." Kunya ta sa na mayar da idanuwa na na lumshi. Bai fi mintuna 2 ba na yi yar dabara na ƙwace jikina daga nasa, saboda na san halin Yarima sai mu kwana a haka. Na yi ɗan hanzari. Jira ina zuwa, na yi mantuwa. Na sauko daga kan gadon har na yi taku uku ya kira sunana. Jiyo da zan yi sai na ji ya ce, "I fancy you." Na yi murmushi, na yi gaba. Faranti ne na shigo da shi ɗauke da abinci, har na ajiye farantin ban ga Yarima ya motsa ba. Na yi sanda na iso inda yake. Ya yi kwanciyar nan tasa. Tausayin shi ya kama ni, ganin kafin in je in dawo har ya yi bacci. Na sunkuyo na sumbaci goshinsa, ya buɗe idanunsa hankali ya yi murmushi. Na gaji, ya faɗa a hankali. A hankali na ce, na sani, abinci na kawo maka.
Na riƙe hannunsa duka biyu cikin nawa. Taso ka ci kaji. Ya miƙe tsaye a inda yake. Na yi gaggawar taimaka masa ya cire alkyabbar da ke jikinsa. Lallen kam ni na zama 'yar gata gaba da baya, balle da cikin nan yake jikina ya fara tsufa. Sarki, mama, hajiya, daɗi na, mami duk ba a son abin da zai taɓa ni, wanda kullum sai sarki ya aiko waziri ko jakadiya ta zo ta ga lafiyata. Mami kuwa sai dai ta kira waya, dad kuwa ya zo gidana ya kai sau uku. Ba wai dan ya ganni ba, sai dan ya ga lafiyata da kuma ta Yarima. Yarima ya kasa gane kan daɗi na, saboda ko an ce ya shiga baya iya shiga, sai dai ya ce a gaishe mu kawai, ya zo gaishe mu ne. Shalele na kuwa kullum ana manne da ni, ko faɗa ma sai na yi da gaske yake sauka. Kaɗan kaɗan kuwa ya hayo sama, balle ɓangaren gidansa. Idan ko yana gidana kullum idanunsa yana saman barandata. Amma wani abu ƙwaya ɗaya da yake damun zuciyata shine yadda ga baki ɗaya suka raja'a da cewa namiji zan haifa. Ba sa maganar ya mace kwata-kwata. Wannan abu na tayar mani da hankali, ballantana idan na ga Yarima ya ɗaga cikin nawa yana sumbatarsa shi shi kaɗai yana magana, sai in ji hankalina ya tashi. Yana faɗin ɗan shi ya kusa isowa duniya. A take sai na ji jikina ya yi sanyi. Wannan ne ya sa wasu lokutan nakan yi shiru tamkar na fita daga hankalina na 'yan mintuna. Buɗe ƙofar da na ji yanzu ma ita ta dawo da ni daga hankalina. Ya gyara kashin gidar da na yi saman kujera falon samana. Na juya na kalli Yarima wanda ya fito daga ƙofar ƙuryar ɗakina, shi da Mansura suka yi saurin risina suna gaishe ni, sannan suka miƙe domin sauka ƙasa. Ya iso ya tsugunna gwiwarsa ta hannu a saman cinyata ya ce, "Honey, na bar ki ke kaɗai ko?" Ya ɗan yi tsaki. Wallahi mai martaba ya ƙi yarda. Da yanzu muna can tare da ke kullum. Ya sunkuyo sosai ya ce, "Yaro na, ya kake yau? Ina fatan kana lafiya." Ya sa hannu ya buɗe cikina kamar yadda ya saba kullum. Ya sumbace shi ya mayar da kansa ya kwantar a jikina. Na sunkuyo na sumbace shi, gashin kaina duk ya rufe mu baki ɗaya. Na ɗaga kaina sannan na ɗago shi. Yariman, tambaye ka mana. Ina jinki. Me yasa baka son a haifa maka mace? Me kika gani? Ban taba jin ka ambaci sunan ɗiya mace ba. Kullum burin kan haifa maka ɗa. Na yi shiru bayan na faɗa hakan. Yanzu idan na haifi mace ba za ka zauna da ni ba ne ko me? Sai kawai idanuwa na suka ciko da hawaye. Ya miƙe tsaye ya zo ya zauna kusa, wanda hakan ya sa na saukar da ƙafafuwa na ƙasa. Ya kamo hannuna ɗaya ya riƙe hannaye na cikin nasa. Sannan ya fara magana cikin sanyin murya. Yasmin, kin san dai mutum baya haihuwar wata halitta ko wacce ba mutum ba ko? Sai dai ya haifo nakasashe ko marar lafiyar jiki, ko wanda halittarsa bata cika ba, ko kuwa ɗan ya mutu a ciki ya ƙi zuwa da rai. Na ɗaga kaina. To wallahi Yasmin, a ce ki haifo wata halitta ta daban ko ɗaya cikin abin da na lissafa, wallahi ni na san ina son shi, kuma babu abin da zai hana ni son abin da ya fito daga gare ki. Ko da kuwa jama'a za su ƙi ni dan shi, ni zan zauna da ke zama na har abada, tunda ina son ki ne domin Allah. Ki tuna ke mace ce kuma kika canza min rayuwata, ta zame mini abin so da ƙauna, abin sha'awa ga kowa. Ke mace, ke kika kwantar mini da hankali na lokacin da ya tashi. Ke mace, ke ce kika rungume ni a jikinki a daidai lokacin da na wuce mahaifiyata ta rungume ni a jikinta. Ki tuna ke mace, ke ce wacce za ta haifa mini 'ya'ya. Ki tuna ke ce a tsakanin rayuwata gabaki ɗaya. In kin ga dama ki ruguza min rayuwata, wadda duk duniya babu mai baiwa ɗa namiji daɗin rayuwa sai ubangijin da ya halicce mu, sannan kuma mata ta gari idan ya samu. In kin so kuma ki gyara mani ita, duk wannan abin yana hannunki. Yasmin, ki kwantar da hankalinki a kaina. Ke dai kawai ki haifa min yarana, ko da kuwa duka mata ne, wallahi zan so su iya tsawon rayuwata. Wallahi ina son su, na san dalilin ki, wai saboda sarauta ko? Ba dole ba ne a ce dama ɗana yayi sarauta, ko da kuwa duka maza na haifa har guda 100. In Allah ya so sai ya ba wa 'ya'yan ƙannena. Ya kaddara musu su ne za su yi sarautar ba na waɗan ba. Dakata ma ki ji, wallahi ni yanzu tunda na same ki a matsayin matata, na ji komai na duniya ba na son shi sai ke kaɗai, ke kaɗai nake so. Baki san ma ni cewa nake dama a baiwa Ahmad sarautar nan saboda in zama free tare da ke ba. Ba na son duk abin da zai janye hankalina daga gare ki. Ya ɗago ya kalle ni, ya juyo sosai, ya ce, don Allah ki daina saka haka a ranki, kin ji ko? Shi yasa na liƙe wa mai martaba akan ya bar ni na tafi da ke London, mu yi rainon cikin mu a can.
Ya ƙi ya amince mana hakan. Babu yadda na iya tunda shi ne gaba da ni. Ya ɗago fuskata muka haɗa idanu, sai na ga ya lumshe ido ya buɗe a hankali ya kai bakinsa saitin nata. Mintuna 2 ya ɗauka a haka, na yi dabara na cire nawa bakin daga nasa sanadiyar wasu alamomi da jikinsa ya nuna mani. Sai da ya ɗauki tsawon wasu 'yan mintuna yana fitar da numfashi a hankali sannan ya koma ya zauna. Ganin shirin ya yi yawa ne ya sa na ce, Yarima, ka manta da ka baro jama'a a waje? Ya dago ya kalle ni sosai ya lumshe idanuwansa tare da ɗan mayar da numfashi. Yanzu zan tafi, ke ce Yasmin, ke ce kawai kike ƙara rikita ni. Ya miƙe tare da ɗan shafar suman kaina sannan ya fita. Ni kaina na san ina samun kulawa 100% daga wajen mijina da kuma jama'ar gidansu gabaki ɗaya. Banda iyayena da suke ta zirga-zirga akan ganina, ni kam yanzu na riga na san Allah ya gama haɗa mani komai, sai dai in yi godiya a gare shi. Tun kafin a kira sallar asuba idanuwa na suka bushe sakamakon jin cikina yana nannaɗewa tare da wata irin juyawa. Ina zaune lafiya ƙalau, Yarima ya tashi gani na zaune ya sa na ga ya tashi zaune a firgice, shi ma yana tambaya ta ko lafiya. Kafin ba shi amsa ma har ya ɗauki wayar hannunsa ya fara daddanna ta, na yi saurin ƙwace ta. Haba Yarima, dan Allah, me ke damun ki ne wai ke kam? Ba komai. Ya na ganki to a zaune haka? Ba komai ne zaki zauna? Tunda na ce maka ba komai, dan Allah ka yarda babu komai mana. Shikenan na yarda, amma kin san dai daga ni har ke babu wanda ya san wata alama ta haihuwa ko? Saboda haka ki yi haƙuri kawai ki banni in kirawo Hajiya Kilishi. Na yarda, amma ka jira na yi sallah to. Kaga yanzu 5 da 'yan mintuna 20. Kan mu zo mu katse mata bacci. Da ƙyar ya amince sannan muka tashi muka yi alwala tare, wanda ya yi mini sallama ya tafi masallaci. 6:15 na asuba Hajiya Kilishi ta iso gidanmu, yanda Yarima ke binta a baya na yi imani shi ya je ya ɗauko ta har gida. Ya iso ya zauna ɗan nesa daga gefen gado, ni kuwa kallo na da shi yar harara ce kawai take shiga tsakanina da shi, don sosai ya bani haushi. Me sai sa ya je ya katse mata bacci bayan ni ban ce masa wani abin yana damuna ba? Dole ta sa ni in tashi tsaye, amma tsayuwa ta gagare ni. Ni kuwa wani ciwo da nake ji iyakaci na dai ƙuguna ya riƙe gam, cikin jikina ya naɗe waje guda. Ganin haka yasa na ji tana cewa Yarima ya buga wa Dr. France waya, wacce ita ce likitan gidan sarki, sai kuma Dr. Harris mai duba maza kowane irin ciwo, amma fa in fannin haihuwa ne sai dai a kira Dr. France. Cikin mintunan da ba za su wuce 20 ba sai ga Dr. France ta iso. Ina jin Hajiya na ta yi mata bayani kamar yadda na yi mata cikin 'yar hikima irin tasu ta likitoci, ta aiki Yarima akan ya ɗebo mata ruwa a ɗan wani abu. Yanda na ga sun kalli juna ita da Hajiya shi ya tabbatar mini da sun san suna son ya ɗan basu waje ne. Ciki na kawai ta dafa ta ce haihuwa ce, sai dai kuma miƙewa tsaye ma ba zan iya yi ba, ballantana in iya yin tafiya. Ana cikin haka Yarima ya shigo da wata tasa a hannunsa, ya ciko ta da ruwa dam har bakinta. A nan ne take gaya masa cewar haihuwa ce, amma sai an samo kujerar tura ni zuwa asibiti. A zuciyata na ce yanzu a haka za a kai ni asibitin? Ban ƙarasa tunanina ba sai dai kawai na ga Yarima na shirin ɗauka ta. Kunya kam ta kama ni a wannan lokacin, amma ganin Hajiya Kilishi ba ta yi masa magana ba yasa na lumshe idanuwa na kawai jin an ɗaga ni sama. Na buɗe idanu, labulaye kawai na ga an janye, sai na waiga sannan na gane falon sama muke. Babu wata alamar ƙofa a wajen da suka buɗe labulen. Hajiya Kilishi kawai na taɓa wani ɗan makullin fitila sai kawai na ga ƙofa ta buɗe. Mamaki biyu suka dirar mini a daidai lokacin da muka shiga ɗakin. Ban gama mamakin shiga ƙofar ɗakin ba wani ya sake da mini. Ɗaki ne wanda ba su da maraba da na asibiti. Gado biyu ne a cikin ɗakin irin gadajen asibitin nan. Sai daga can gefe ɗaya an saka wani koren labule. Abun kaga ƙaton ɗaki ban ƙarasa gani ba na ji an ɗora ni saman gado. Wata irin kunya ce ta saukar mini. A take sanadiyar sumbatar goshina da Yarima ya yi, wanda na rasa gane me ma'anar hakan. Madadin in ga ya fita sai na ga ya zauna gefen kaina ya sa hannuna yana gyara mini gashin kaina da ya baje a saman fuskata, ko in ce ya baje bajewar azaba. Madadin in ji sun ce ya fita sai dai na ga an sako wani ɗan koren labule.
Wanda ya sauka saman cikina, ma'ana ya raba tsakaninmu da su. Ni kuwa ina nan kwance ina ta raba idanu, ina ciza bakin azaba. Sam ni ban wani tsorata ba, saboda dama ita ke zuwa mini awo duk bayan sati 2, sannan kusan duk kwanaki 3 sai ta zo ganina, ballantana ma da ciki na ya tsufa sosai. Shi kuwa ganin an yi haka sai na ga hankalinsa ya tashi matuƙa, har da wani irin gumi da yake karyowa ta tsakanin fuskarsa. Ganin haka ya sa na sa hannuna ɗaya na shafo kumatunsa, ya juyo da sauri ya kalle ni cikin sanyin murya na ji ya yi mini magana. Da ciwo ko? Gaskiya ni bana jin ciwo ko ɗaya a jikina, saboda haka na girgiza masa kai alamar a'a. Hannunsa ɗaya yake maƙale da nawa ya ɗago ya sumbace ni. Ni kaɗai nake jin abin da yake iya gaya mini, amma ba ni da damar nunawa ganin yadda hankalin Yarima yake a matuƙar tashi. Ba fi minti 20 da kawo ni ɗakin ba na haifi yaro na ɗa namiji, wanda ni kaina na san cikin mintuna na fita daga kamannina. Shi kuwa Yarima ya sha cakuma tamkar zan karya shi gida biyu. Ni kaina ban san duk jama'a sun san ina ɗakin haihuwa ba, sai da na fito. A nan ne na ga falon sama cike danƙam da jama'a. Ina fitowa kuwa bakuna suka dinga haɗuwa wajen yi mini sannu, banda jakadiya wacce ta rangaɗa guda tamkar ta yi hauka don murna. Yarima ne ɗauke da yaron naɗe cikin jakar tawul ɗin jarirai, amma sai da jakadiya ta tsugunna ta karɓa daga hannunsa. Ni kuwa na sha gayuna tamkar ba ni ce na aihu ba. Tun daga ranar kuwa shagali ya tashi, amma kuma Yarima yana liƙe da ni tamkar cingan. In kaga ya fita daga ɗakin, dangin mahaifiyarsa ne ko nawa suka zo, shi ma ta suna fita zai dawo. Ana saura kwana 2 suna aka kai wa mai martaba jariri har gida domin yi masa huɗuba, wanda taro suke na musamman idan za a yi huɗuba. Duk da dama ba ganin farko ba ne ba ga mai martaba, domin jakadiya ta riga ta kai wa sarki ɗan. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan jiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.